Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisin Irbad dan Sariya yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya muna wa'azi, wa'azi mai kama zuciya. Zukata sun zubar da hawaye, idanu sun zubar da hawaye, zukata sun tsorata. Sai muke cewa ya ma'aikin Allah, kamar wa'azi na mai bankwana, idan bankwana kake kai mana wasiya. Malamai suka ce wasiya ita ce abin da za ka yi wa ɗan adam a matsayin galiban ana yin ta ga mai bulaguro yake wa waɗanda zai bari, ko kuma ɗan adam ya yi ma wani wasiya ce ya riƙe ta za ta amfane ka. Shi yasa wurare da dama za ka ji Allah ta'ala yana yi wa ɗan adam wasiya, umarni daban kuma wasiya daban. Babu wata wasiya face tana kumshe da umarni, amma ba kowane umarni ne yake zamantowa matsayin wasiya ba. Allah ta'ala ya bayani cewa ya yi al'ummomin da suka gabace mu da mu kanmu wasiya da abu guda ɗaya, wanda kuma shine duk wanda ya aiki da shi zai samu tsira a nan duniya, sannan kuma makomashi ta yi kyau a gobe kiyama. Yan uwa, wannan wasiya ita ce tsoron Allah. Allah ya ce wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Lalle mun yi wasiya ga waɗanda aka ba wa littafi gabaninku, Yahudu da Nasara, wa iyyakum da kuma karan kanku, cewa an ittaqullah, ku tsoraci Allah.